Ma'aikacinka ba za ka ci gaba ba kai ma. Akwai masu kamfanoni da suke ma'aikaci a dashin gata domin masa fatan ci gaba. Ɗan abin da yake samu ba za su ba shi ya kashe gaba ɗaya ba, sai a dinga zabtaran wani abu ana ajiye mara. A waye gari wutar sai ka ji shi ma ya samu fuloti, a waye gari sai ka ji shi ma yana gina gidansa, a waye gari sai ka ji shi ma ya shiga gidansa. Kai ba abun farin ciki wani a gurinka a cewa ma'aikacinka da yake maka aiki ta ƙarƙashinka ya samu wani arziki, shi ma ya zama wani abu. Abun bakin ciki ne da damuwa a wajenka a waye gari mutum ya zauna da kai shekara da shekaru bai amfana da komai ba, bai tsinana komai ba, bai samu ci gaban komai ba. Saboda haka darasinmu na wannan sati kira ne akan wannan. Malamai suka ce halaye guda huɗu, idan Allah ya kuɓutar da kai daga gare su, ka gode ma Allah. Idan Allah ya sa baka da zuciyar ta'addanci, don ba mai busasshiyar zuciya irin mutumin da zai ta'addanci akan ɗan uwansa ɗan adam, ya ɗauki makami ya iya cutar da ɗan uwansa. Wannan mutum ba ƙaramin bushiyar zuciya yake da ita ba. Ɗauki makami ka cutar da ɗan uwanka. Addinin musulunci da yake kira da ko yankan farce ne kai yanda ba za ka yanke shi ba, ko aski za ka yi masa kai yanda ba za ka yanke shi ba, ko mota kake tukawa ko abun hawa kai yanda ba zai ji rauni ba. Amma a waye gari yau musulmi shi zai ɗauki makami ya cutar da ɗan'uwansa musulmi, ya masa rauni ko ma ya kashe shi. To duk wanda yake da irin wannan zuciya, hakika yayi nisa, babu imani a cikin zuciyarsa. Mutum na biyu wanda ba za ka yi fatan ka zama kamar shi ba, shine mutumin da yake zalunci, yana tauye dukiyar mutane, yana tauye musu haƙoƙuwansu, ya bar su a cikin wahala amma bai damu ba, kuma haƙƙinsu ne ya karɓa ya hau kai. Wannan shi ma zuciyarsu ta bushe. Mutum na uku shi ne wanda yake da hasada, yana baƙin cikin ɗan uwansa ya ci gaba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithin ingantacce yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba har sai yana so ma ɗan uwansa abin da yake so wa kanshi. Ina kai ina bakin cikin abin da Allah zai ba mu wani? Za ka ba mu Allah shawara ne? Za ka hana Allah yin abin da yake so ne? Fa'alun lima yuridu. Saboda haka ka sa kanka a cikin inuwa, babu ruwanka da abin da Allah zai ba mu wani. Ballantana ka je kana masa hasada, ballantana wal iyazu billahi har ka tashi ka je gidan boka, ka je ka ba da sunan shi, a tauye shi, a dankofe shi. Wannan ko ba a gaya maka sunanka ba, kai maka san sunanka, ba mutumin kirki ba ne kai. Mutum ne wanda Allah yake fushi da shi, mutum ne wanda Allah bai shirya masa rahama ba sai azaba. Allah ya kiyaye. Mutum na huɗu shine mai mugunta. Idan kana jin kana da mugunta, to kai ma kana da siffan da Allah baya so, kai ma ba mutumin kirki ba ne. Shi musulmi ana son ya zamanto mai rahama ne, mai tausayi, mai sauƙaƙa ma ɗan uwan shi. Amma idan ka ji zuciyarka kana da mugunta, kana son wani abin sai lalace, kana da mugunta, ba ka son wani ya samu sararawa, to kai ma ka tashi tsaye, zuciyarka ba ta da kyau. Da aka yan uwa, idan Allah ya taimake ka ba ka cikin waɗannan mutanen guda huɗu, Ba ka iya ta'addanci akan ɗan uwanka musulmi, ka gode ma Allah. Idan Allah ya taimake ka, ka zama ba ka iya zalunta ɗan uwanka musulmi, ka tauye masa haƙƙinsa, wallahi ka gode ma Allah, ka gode ma Allah. Idan Allah ya taimake ka ba ka da hasada, ba ka baƙin cikin da abin da Allah zai ba ma ɗan uwanka musulmi, ko ma menene, kuma ko da kai ya hana ka, ba ka damuwa, wallahi ka gode ma Allah. Idan Allah ya taimake ka baka da mugunta, baka fatan wani ya shiga cikin damuwa, to wallahi ka gode ma Allah. Muna fatan Allah maɗaukaki ya mana arzikin halaye masu kyau. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ambace shi da ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya taimake ka, ya ɗora ka kan halaye masu kyau. Duk waɗannan abubuwan manzo Allah san bai da su. Manzo Allah sama duk wanda ya zauna da shi zai ce san barka, zai farin ciki da zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har aka wayi gari ɗa ya fifita manzon Allah kan mahaifinsa. Ai kun san manzon Allah ba ƙaramin mutumin kirki ba ne sallallahu alaihi wasallam. To mu yi ƙoƙari mu yi koyi da halayensa, mu ma a waye gari ana lissafa mu a cikin mutanen kirki. Kyawawan halaye su suke taimakon mutum duniya da lahira. Mugun hali shi ke tauye mutum duniya da lahira. Mutum ya mutu, an zo wucewa da gawan shi, mutane suna cewa Allah sarki, Allah jikanwa ne, an yi rashi, an yi rashi. Manzo Allah ya ce wajabat, ta tabbata. Me ya tabbata? Ya samu aljanna. Ya ce ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Idan kun ce mutum mutumin kirki ne, Allah ma ya ce mutumin kirki ne. Aka wuce.